Ko kun san hanyar da za ku bi domin samun blue badge na verification ko kuma blue tick na verification a Facebook? Idan ba ku sani ba, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Ga waɗanda suke amfani da Facebook sun san cewa akwai wani blue badge ko kuma blue tick wanda yake sanye a saman ko kusa da sunan waɗanda suka kasance shahararru, kasancewarsu celebrities ne ko kuma kasancewarsu masu mulki ko kuma wani a shahararren al'amari dai. Hakan yana sa su applying wannan blue badge ɗin domin tabbatar da cewa wannan shine account ɗinsu na gaskiya. Shi dai wannan blue badge ɗin yana signifying account ɗin mutum ne na ainihi, domin mutum sai ya ba da wasu bayanansa wanda shi kaɗai yake da su kafin a ce an yi verifying ɗinsa har an saka masa wannan badge ɗin. A kwanakin baya ne kaɗan Meta suka fito da wani sabon tsari na cewa ba za su ɗora mutum verification ba har sai ya biya wasu adadin kuɗi, wanda wannan kuɗin aƙalla ya kai 1,500 zuwa 5,000 zuwa ɗan sama, yanayin tashin dala dai. Wannan ne yasa mutane da yawa suka haƙura da wannan badge ɗin. Hakan ne yasa kuma mutane da yawa suka saka wannan badge ɗin. Kasancewar a baya akwai wasu criteria wanda dole sai mutum ya kai su ko kuma ya cika su sannan zai samu wannan badge ɗin. Amma yanzu an janye waɗannan saboda fitowar kuɗaɗen da za a sa domin samun wannan badge ɗin. Dan ganin dai yadda za ka saka wannan badge ɗin a page ɗinka ko kuma a profile ɗinka na Facebook, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu.
Da fari, idan kana buƙatar ka cike a verification ko ka nemi verification, kana buƙatar ka yi amfani da normal WhatsApp ne, ba wai Lite ba. Kamar yadda za ku gani a nan, ina da Lite sannan ina da normal Facebook. To in ka yi amfani da Facebook Lite, gaskiya zai wahalar da kai, saboda haka preferably ya kamata ka yi amfani da normal Facebook. Bayan ka shiga, zai nuna maka account ɗinka normal haka. Abu na farko da za ka yi shine ka je daga nan gefen. Za ka ga ni yanzu ina da wasu accounts ɗin akan wannan ɗina, sabida haka zan so a ce na yi switching. To abin da zan yi shine zan danna sai in yi switching, sai in koma normal account ɗina misali, tunda akan shi zan gwada. To abin da zan yi shine in koma nan gefen misali, gashi nan inda zai nuna min kamar menu. Idan na danna shi, kun ga ya kawo min menu. Zan yi ƙasa ne. Idan na yi ƙasa, zan ga inda aka sa help and support. Nan ne inda za ka danna. Idan ka danna zai buɗe maka, sai ka shiga health center. Idan ka shiga health center, za ka ga ya kawo maka abubuwa da yawa. To abin da za ka yi ka sauƙaƙa wa kanka a nan gurin shine ka danna search bar ɗin nan. Idan ka danna search bar ɗin nan, sai ka saka "how to get verified" misali, sai ka danna search. Idan ka danna search, gashi nan ya nuna mana "request a verified page, a verified badge on Facebook". To idan muka danna, zai nuna mana bayanai kamar haka. Gashi nan sun gaya mana "some verified account are owned by a notable person". Kamar dai yadda muka faɗa a cikin bidiyon mu, accounts da yawa wanda waɗanda suka mallake su sun kasance sanannun mutane ne ko kuma brand ko kuma wasu masu riƙe da madafun iko, wasu kuma kawai sun yi subscribing ne da Meta Verified. Gashi nan verified badges. Shi wannan badge ɗin yana nufin account an yi verifying ɗinsa dangane da abubuwan da yake promoting da information ɗin da yake ba wa mutane. Sannan verified ɗin nan, Meta Verified ɗin nan, gashi nan kamar yadda muka faɗa muku, is a paid monthly subscription, biya ake yi, that comes with feature like the verified badge wanda yake zuwa da tick ɗin nan, account support, yanda za su yi maka response idan ka yi musu complaint da wuri, impersonation protection, wani ba zai iya amfani da irin sunanka ba, idan kuma ya amfani za a gane shi ko kuma za su kulle masa pejin nasa ko profile ɗin nashi, da kuma wasu and more ga su nan. If you already have a existing verified badge based on our prior requirement, you can still subscribe to Meta Verification. Gashi nan ya faɗa dai, sun ce idan mutum yana da dama, yana da badge, still zai iya subscribing zuwa Meta Verification. Gashi nan sun faffaɗa ga irin badge ɗin da nake gaya muku wanda zai fito mutum a gaban sunan shi bayan ya yi subscribing. Sannan Idan kana so ka yi, za ka yo ƙasa ne, gashi inda aka saka "Filled out this form". To misali sai mutum ya danna nan gurin, sai ya yi filling form ɗin, zai kawo masa form kamar haka. Abu na farko da zai yi shine, me za ka yi verifying? Page ne da kai ko kuma profile ne da kai? Ni yanzu kun ga profile ne da ni, to bari in gwada dannawa. Nan za ka saka profile URL, za ka je ka ɗauko link ɗinka na profile ɗinka, sai ka zo ka yi pasting a nan gurin. Misali ni yanzu ban shirya yi ba, amma idan ka shirya yi kai za ka iya dannawa. Sai kuma ka zo nan gurin, me za ka sa musu? National ID card ne ko passport ko kuma driving license ko kuma utility bill, ko kuma idan page ne da kai kana da CAC register, to gashi nan ita za ka zo ka saka a nan gurin, baka buƙatar wani abu. To misali kaga in kai mutum ne normal, za ka yi amfani da national ID card. Sai ka zo ka ɗauki file ɗin misali, sai ka zo ka yi uploading ɗinsa a nan gurin. Idan ka saka, za ka zo ka sa category. Ni yanzu kun ga misali magana nake akan news da media, abubuwan da nake wannan kenan, abubuwan da nake promoting kenan. Idan magana ne kai ɗan siyasa ne ko wani abu, sai ka saka government and politics. Idan kuma gamer ne ko business, brand or organization haka, duk sai ka saka. Nan sai ka zo ka saka country ɗinka, misali ni zan sa Nigeria ne inda yi zan yi. Audience ɗinka nan, wannan sai ka so za ka saka. Akwai wani suna da aka san ka da shi, nan ma dole sai ka so za ka saka. Sannan akwai link wanda zai social media account na link da zai yi directing zuwa page ɗinka, shi ma wannan duk sai ka ga dama za ka saka. To idan ka gama sakawa, za ka danna send ne. Inda a ce na cike abubuwan nan, ina danna send ɗin nan zai tafi na yi submitting. To za ka jira zuwa 'yan kwanaki, idan sun yi verifying wannan information ɗin naka, to daga baya za ka dawo. Idan ka dawo za ka zo sai su nemi wannan kuɗin kuma da za ka sa musu wanda za su caje ka, sannan sai su bayyana maka da wannan verification badge ɗin. Fatan kun gane abin da muka gaya muku, kun gane abubuwan da muka yi muku bayani a kai.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana sharing. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayar ku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.